بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله وللشيخ ولجميع المستمعين: باب يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث، ولا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تناجشوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا.
الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Yau ma cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kawo mu wani majalisi mai albarka na karatun Kitabul Adab na Imam na cikin Sahihul Imam al-Bukhari rahimahullah, a wannan masallacin mai albarka na Usman bin Affan Gadon Kaya, a wannan dare mai albarka yadda aka saba dararen Litinin. Yau muna 30 ake ko an canza? To na kalandar dai, in dai kalandar haka ta rubuta, ita za mu yi amfani da shi a irin wannan majalisin ko? Amma dai an ce sarkin musulmi ya yi bayanin cewa ba ga wata a Najeriya ba sai daga baya, sai aka yau 2 ga wata a lissafi. To amma dai na'am, yau 3 ga watan Rajab 1437 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 10 ga watan 4 2016 miladiya. To babu mu kamar yadda dan uwa ya karanta, babi na 58 cikin Kitabul Adab, Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yana magana ne akan zato. Ina jin darasin da ya shige ma nafsin hadisin shine muka rufe da shi, amma da wata sigar daban. A wancan babin Bukhari ya kawo wannan hadisin a matsayin hani da aka gabarin hasada. A wannan karan kuma yana magana ne akan zato, sai ya buɗe da aya Alkur'ani, babi da yake magana akan faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann. Ya ku mu'minai, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nisanci yawa-yawan zato, ku nisanci kaso mai yawa na zato. Inna ba'd adh-dhanni ithm, domin wani sashi na zato sabo ne, laifi ne. Wala tajassasu, kada ku dinga binciken sirrin 'yan uwanku ko laifukan 'yan uwanku. Saboda wannan babin zai magana ne kenan akan hanin da Allah ya yi akan zato. Kuma hadisin da ya kawo shine hadisin da ya ƙunshi magana da ta ma'ana da muka kare wancan darasin da ita akan ƙyashi da hasada. Yace hadathana Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal iyyakum wadh-dhann. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka shaidunku ku guji zato, ka shaidunku da zato. Allah ya ce ijtanibu kathiran min adh-dhann. Shi kuma annabi ya ce ka shaidunku a hirɗinku da yin aiki da zato ko da sakin zuciya a cikin zace-zace. Fa inna dhanna akdhabul hadith, domin zato shine mafi ƙaryar zance. In dai zato ya kai da za a aiki da shi, to an yi gini akan ƙarya, an yi gini akan rashin sani, inda zato ba ilimi ba ne ba. To aiki da shi ya zama babban laifi, ya zama akdhabul hadith. Wala tahassasu, kada ku dinga binciken ko satar ji ko satar ganin abin da 'yan uwanku suke a ciki. Mun faɗi cewa tahassus amfani da alhawasul khams, organs da Allah ya wa ɗan adam, na ji da na gani, na ilimi dai, ji, gani, ɗanɗano, taɓawa, mai kuma ya rage? Ji da gani da ɗanɗanawa da taɓawa da shinshinawa. To wannan shine tahassus. Wala tajassasu, kada kuma ku shiga bincike. Shine wani malami yake cewa tahassus, mutum ya ga kamar an yi kaza, ko ya ji kamar an yi kaza, ko ya ji kamar ƙanshin kaza, to sai ce bari in ƙara natsawa a wajen bincike sai na tabbatar da wannan abun. Domin ta tajassus a hakikanin ta tabawa da hannu. To ai tabawa da hannu ta fi in ka kama abu da hannunka misali, to kaga ai ya fi samun tabbas cewa eh lallai an yi abun. To ba a sa ka ba. In dai abin da shafi ɗan uwanka ne, wani sirrinsa ne da baya so a sani, wani laifinsa ne da yake ɓoyewa bai so a gani, wata al'aura ce ta haƙiƙa. Al'aura duk abin da ba a so a gani sunansa al'aura, abin da ba a so a sani sunansa al'aura, al'aura ɗan uwanka. To ka ce sai ka zurfafa wajen bincike, to ka yi at-tajassus. Kuma sai suke cewa leƙen asiri a yaren labarai ko a yaren shari'a ma, tajassus, jasus shine ɗan leƙen asiri, informa da za a turo cikin jama'a ya saje da su, ya ɗauki labarin su ya je ya kai, shine jasus. Idan aka turo jasus da ƙasar kafirai ya zo ya yi wa musulmai bincike aka kama shi, to hukuncinsa kisa. Amma idan aka aiko ɗan saƙo da ƙasar kafirai ya zo ƙasar musulmi ya kawo saƙo, wasiƙa ce ko da ta yaƙi ce ko ta zagi ce, to sai dai a rubuta takarda a bashi ya mayar, ba a kashe ɗan saƙo. Wannan tsarin musulunci ne, bal tsarin dukkanin sarautar duniya ce, ba a kashe ɗan saƙo, amma shi ɗan leƙen asiri kashe shi ake. To Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin wancan ayar la tajassasu, shi ma nan manzo sallama ya ce la tahassasu wa la tajassasu, duk biyan ka da ku duk ma'ana su ɗaya ne, sai dai ɗaya ya fi ɗaya zurfafawa wajen sai an samo dai wani labari, sai an samo wata gazawa, sai an samo wani sirri na wani mutum, musamman musulmi mai alfarma. Musulmi mai alfarma, idan musulmi ne da yake an fahimci cewa yana aiki wa maƙiya Allah, yana taimakawa maƙiya Allah, to kaga lokacin da ka bincike shi, kar ya je ya ɗauki labarin musulmi ya kai wa arna da zai sa a cutar da musulmi, ko kuma bisa zalunci zai je ya kai labari, taƙila aikinsa ne, hukuma ta sashe wannan aikin, to amma ka fahimci cewa azzalimi ne zai kauce hanya, zai je ya kai abin da ke ba daidai ba, SS ne misali, to kai ma kai masa wannan leƙen asirin, ka je ka tona shi inda ya kamata ka tona shi don a ɗauki mataki yayi, ai lokacin ya zama ya yi ha'inci. Amma na zaman zaman lafiya don ka san yana aikinsa, za ka ɓata masa aiki ko ka je ka ta tona masa asiri, ai wani kaza ne, ai wani kaza ne, wannan ya shiga cikin wala ta hasasu wala ta jassasu. Amma inda akwai tabbas cewa zai amfani da wannan binciken nasa akan cutarwa, ko wannan ilimin nasa akan cutarwa da bata dace ba, ba kwata ba kokwanto, San zuciya zai yi. To wannan ya shiga cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko faɗin Allah, inna ba'd dhanni ithm. Akwai zaton da yake laifi ne, to amma akwai abin da ke da cikinsa ba laifi ba ne ba. To haka shi ma irin wannan atajassus din, akwai wanda yake laifi ne, amma akwai wanda yake ba laifi ba ne ba, in dai an tabbatar gyara za a yi da shi. Ko a makaranta yara an turo suna karatu, kuma sai a ga suna kauce hanya, suna shaye-shaye, suna zinace-zinace, har ma sun shiga cultism da ake cewa, suna tsafe-tsafe da sauransu. To wannan tajassus, a je a bibbi labarinsu, a tabbatar da abin suke ciki, domin a ɗauka a kai wa mahukunta wanda abin ya shafa don su ɗauki mataki a kai. Wannan shari'a ce, wannan wajibi ne ma. Ko da ya kai sai an je an binciki kayansu. Mai tarbiyya ya binciki kayan 'ya'yansa abu ne mai kyau. Wani lokaci ɗanka baya nan, ka ɗan shiga ɗaki ka kalla abin za ka kalla, me yake yi, me yake zuwa je dawo, wani irin hotuna ne a ɗakinsa, wani irin kayayyaki ne a ɗakinsa, ƙarƙashin adaka da sauransu, duk ba laifi ba ne ba. Kurin dai ba a so ka fiye bincikar ɗan adam, domin in ka sa masa ido ko wane ne za ka kada shi. Kowane mutum ne ka fiye sa masa ido, ka fiye bibiyarsa, sai ka gano ina yake shiga, ina yake fita, ina yake kwantawa, ina yake tashi, ina yake. To in kana ma sa kowane ne, da wahala baka ga gazawarsa ba. Shi yasa Allah ya ce da ma a nisanci zato din, kuma a nisanci bibiyar mutane sai an tabbatar ko sai an san ko sai an gane me suke yi. Allah bai san haka, domin zai ka shi kuma ya gane hakan, shi kuma zai kullace ka, domin ka shiga masa hurumi, ka shiga masa alfarma, ka shiga gonarsa, ka yi kane kane, haka shi kuma zai kullace ka. Ko da da kyakkyawan manufa kake binciken, in ka feye yi har ya gane ka, to akwai wannan matsalar. Kaga abin da ake gudu na gaba da kiyayya da fitina tsakanin yan uwa ya afku. Shi yasa duka maganin kar a yi kar a fara, in ji Bahaushe. Musulunci sai ya toshe kofofin duka, kai ba ruwanka da binciken mutane. Shi ma kuma an ji masa dama kada ya zina, kada ya shaye-shaye, kada ya cutar da mutane. Kaga an hana shi, kai ma an hana ka. In ka shiga ciki kuma, la hawla wala quwwata illa billah, da abin da ya faru to kai ne mai ainihin kamasho a ciki. Wala tanajashu, kada ku dinga yan kore. Na haka ake ce masa da Hausa ko? Shine mutum ya je kasuwa zai sai kaya, 'yan kasuwa sai su haɗa masa gada zare, sai wani yaron wannan ko abokinsa sai ya zo ya ɗaga wannan abin. Kai kana neman wannan, kana suka saye shi a 2,000, sai shi kuma sai ya zo kurin sai ya ce kai, wannan abin ya yi kyau, nawa? Aka ce masa 2,500 ko 3,000. Sai ce eh, gaskiya ya arha, dan a wancan gwajin wallahi kaza aka siyar da shi, 3,500 ko 4,000 suke sayar da shi. A kai kana son wannan abun, ai ba za ka tsaya wasa ba, nan da za ka ciro kaya, kuɗi ka miƙa, ka ɗauki abu. Wannan shine kore. A haɗa baki a nuna maka cewa kayan nan masu kyau ne, ko a zo a koɗa su koɗa ƙarya, ko shi ɗan kasuwan ne ya yi, ko wani ne ya yi, ko da gangan ko ba ganganci, duka dai ya riga shi cikin wannan atanajush ɗin. Wala ta hasadu, kada ku yi hasara da kyashi wa juna, mun yi bayanin wancan satin. Wala ta baghadu, kada ku gaba da juna, kiyayya da juna, fushi da juna. Wala ta dabaru, kada ku dinga juya wa juna baya, a dinga gaba. Tabaghadu da tadabaru kusan wannan ɗa ne, wannan kuma uba ne. Tabaghud, gaba da ƙiyayya, asbabun da su kawo su zage-zage, ya da maganganu, bin diddigin mutane, cin dunduniyan mutane da sauransu, shine tabaghud. Ko kuma kurna ga an maka abu ka dinga ciccijewa, kana wani shan kunu, kana shan mur, kana ɗaura fuska, yadda ma mutum da kansa zai sha jinin jikinsa ba zai maka magana ba misali. Ka kawo sababin gaba. To idan gaba ta yi istihkami, ta yi ƙarfi, sai a samu attadabur. Kurin kowa in ya ga dan uwansa, kurin kowa sai ya bashi duburarsa, ma'ana sai ya bashi bayansa, ba za a haɗu face to face a yi magana ba. Shine nake ƙara a wancan satin nake magana cewa Tattaunawa lokacin da aka yi saɓani da fito da damuwa a gaban ɗan adam hali ne nagari. Abu kaza da aka yi min ban ji daɗi ba, bai kamata a yi min kaza ba. To wataƙila shi wanda ya maka abun nan bai san ya maka ba, ko kuma ya yi amma bai san da wannan shi ba da wannan nufin ne ya ɓata maka yi ba, ko kuma duk ya yi laifin baki ɗaya amma bai san ka damu haka da yawa ba. Wataƙila ɗan wani abu ne ta so kurin lokacin shi ɗan ya ɗan ribace shi, amma shi wataƙila ya ma manta. To in ka nuna mashi cewa lallai ba a yi maka daidai ba, idan mai hankali ne sai ya baka haƙuri a wuce wurin. In ma dai ba shi da hankali, to a wani lokacin da ya kayi maganin abun gaba ba za a ƙara ba. In kuma ya ƙara, to ka san matakin da za ka ɗauka, domin in da abun a lulluɓe yake, to yanzu ya fito a fili cewa eh da gaske ne so yake ya yi wannan fitinar, so yake kawo wannan saɓanin. Saboda haka barin abu dai a ciki irin wannan ba shi da amfani. Mutanen da suka waye suke da hankali haka suke. In ma ba za ka iya fitowa ka gaya mashi ba kai, to ka gaya wanda zai gaya mashi. Da kila babban ka ne yana gaba da kai, sai ka gaya wanda zai gaya mashi. Ba ƙaramin mutumin banza ba ne wanda za a ce ba wanda zai gaya mashi magana, akwai su. Amma mutumin banza ne mutumin da za a ce ba wanda ya tinkare shi ya gaya mashi gaskiya. Ko ubanka ne kuwa, ko uba ne yayi ba daidai ba, akwai yassa ko wansa ko wani amininsa. Wasu su ce maka ai duk wanda ya gaya masa magana to ai an tsokalo kuma tsular dodo, bala'i ne a ce an je an kai ƙararsa. To wannan mutumin ya cika, Allah kiyaye, ya cika shiriri, ya cika mutumin banza wanda ba za a iya gaya masa magana ba ya gyara, ko a kai kukansa wani waje a ce a gyara abu kaza, sai an aka masa haka an shiga uku. Wannan ba ƙaramin mutum banza ba ne ba. Su ma kuma dole akwai jama'a su taru su danne su, su nuna musu gaskiya. Wannan shi da ‘ya'yansa zai ta zaluntar ‘ya'yansa, zai takura wa ‘ya'yansa ko takura wa matarsa. Amma da ta je ta faɗa a wani waje, to ta jawo kanta masifa. Kaga ba ta iya ga gidansu ba, ba ta ga aminansa ba, ba ta iya ga yayyansa ba, balantana iyayensa, balantana shi ta gaya mashi. Ta gaya mashi dama da kila shurin masaki bai yi amfani ba. To duk wannan baya magani, sai dai ya ƙara caɓe al'amura. Irin wannan sai dai a taru, shi idan yaron ko matar tana da ƙarfin hali, ta tara masa mutanen da za su taru su danne shi kuma su sa masa ido su ga me zai biyo baya. To duk dai mun haɗu, mu ne ko masoyanka ko kaki ko kaso, kuma ga abin da muka ji muna so kai mana bayani. To kuma mun san cewa ko mun san in wannan magana ta mu in ta yi tasiri ta zama to ta haifarwa wannan yaron ko wannan matar wani abu, za mu gane, za mu fahimta. Ba za mu so ba a ce mu muka maka magana kuma a ce magana ta zama sababin wani sabon bala'in. Mu ba za mu iya warkar da matsalar ka ba, sai dai mu ƙara girmama maka matsala da dai makamantan irin. Dole ne dai a tinkari matsala. Ba zai yi abin matsala wai a lulluɓe a ce kuma za a maganta ba, ba zai yi ba fa. Abin Laraba suke cewa wai fahimu su'al nisful jawab, fahimtar tambaya shine rabin amsa. Takalin ɗin magana a cige ta, a tautauna ta, komin rashin daɗinta, komin girman ta, shine kaɗai maganinta. Amma ba a barta ba haka ana kallanta, to girma za ta ƙara, girma za ta ƙara har sai ta kai inda ba wanda zai iya shawo kanta ba, inda wanda zai iya maganinta. Saboda haka Musulmi ya hana ai tabaghud ai tadabur. Tabaghud shine ka kawo asbab na gabar. Tadabur shine idan gaba kuma ta faru sai ka kuma ƙara ɗaukata da zafi. Inda gabar aƙalla dai in an haɗu dai a ɗan gaisa, in an haɗu ko da irin hannu ne a ɗan gaisa, irin shagarere ɗin nan dai ya dai ba a ce bai ba, ko kai ka haƙura shi ma ya haƙura a ɗan gaisa. Ko kuma in mata ne da ba samu musafa ba, ina kwana ina kwana, shikenan kowa ya wuce. In Allah da aka bar ƴan wannan damar ta magana ko ta ƴan gaisawa ɗin, to an bar damar da wata rana dole su yi magana sai ta ƙara faɗi. Sai aka yi masa mutuwa, sai ya wata asara, sai wani aure wanda cikin su haka zuciya za ta ɗan kare, tunda an yi magana an ce ina kwana ko an yi musafa, to ya ce Allah sanya alheri. Haka da ayan dai ɗan ƙara ɗan matsawa ko Allah ji rai ka ɗauke kanka tafi dai, amma dai ka dai ta'aziyya. To shi ma in naka zo ai zai maka ne ko? To amma idan aka yanke wannan haɗuwan ma babu ita, ko in haɗin ba fuska, Ba magana, ba wani abu. To ba ƙaramin matsala ba ne ba wannan. Shine tadabaru din. Abin ya ƙara ƙarfi, zai ƙara girma, sai kuma a koma ana ƙungiyanci. Wasu su mara wannan baya, wasu mara wannan baya, abin sai ta kan bama al'umma, sai a daddara ta gida gida. Wala hawla wala quwwata illa billah. Akwai kuma gaba ta manya. Akwai gaba ta manya, irin ta manyan 'yan siyasa da ake gani ko manyan malamai. Za a haɗu a yi faran-faran kamar gaske, har ma wani ya matsa wani guri ya zauna, amma fa caccakarsa yake, surutu yake yi bayan idansa, ko kuma yana habaici, yana gugar zana, yana zamba cikin aminci da ake cewa. Ba zai mun zai magana zagi zai, in aikin nema in ya dan buɗa masa wajen sai ya kalli wani, sai sun haɗa ido da wani. Ma'ana fa wannan ba kuma ina nan fa akan bakana, irin dai wannan abun yana cikin tabaghadu, amma babu tadabaru. To wannan ba shi da ai babban abin da ake nufi shine a gusar da gabar. To inda gabar ko da babu a tadabur din dai akwai gabar dai tana nan ciwon. Allah Ubangiji ya haramta haka, ya haramta haka. A yi ƙoƙari a sassaba abubuwan. Kuma idan Allah jarabe ka da mutumin da ka tabbatar makiyinka ne, yana neman makasarka, to ba abin da zai maka magani illa ka yi iyaka abin da za ka iya na wajen rage wannan zafin gabar. Ka rage zafin gabar. Wannan ayoyin da Allah yake bayanin wa man zaka daga shaitan nazghun fasta'id billah innahu samiul alim.
إن الذين يتبسم بالله
Ta'ifun min shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Ba ita ba, ba ita ba. To ayar ta tafi, dama dai abin yan dabaru ne. Allah Ubangiji ya ba da wannan wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. Menene a bayan ta kenan?
وإما ينزغنك من الشيطان.
To me kafin wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim? Ha, illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. Menene kafin nan? Ba ma zaka na ga shaitan ba, wannan ai baya ne sama. Ayar farkon ayar nake nema. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. ولا تسوى حسنة ولا ادفع بالتي هي أحسن، جزاك الله خيرا، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا. Idan Allah ya jarrabe ka da maƙiyi na zahiri, Allah ta idfa billati hiya ahsan, ka ije, ka tunkuɗe mummunan aikin nasa da abin da yake mafi alkhairi, billati hiya ahsan. In kai haka, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai mutumin da yake da adawa tsakaninka da shi, sai abin ya juye ya zamanto ya zama kamar da ɗai ba taɓa yi ba, sai ma zamanto waliyun majibincinka, hamimin makusanci, ya zama masoyinka. Haka Allah ya ba mu magani. Ma'ana shi shaidan ɗin ɗan adam kyautatawa tana siye shi. Wannan shine galibi, wannan shine galibi. To in ma dai baka iya wannan matsayin ba, tunda Allah ce ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba mai iya haka sai masu haƙuri, sai masu babban rabo, sai masu babban zuciya, sai mai babban zuciya, ma'ana mai babban hankali, mai hangen nesa, mai iya jurewa baƙin ciki da damuwa saboda abin da zai je ya dawo. Ba don bai jin ƙaiƙayin ba, ba don bai jin zafin abin ba, amma babban zuciya ce da shi. Kullum tunaninsa nesa, ba abin da yake na kurkusa ba yanzu. To irin wannan in ma baka iya shi ba, to dai abin da Allah yake so shine ka san yadda za ka yi ka rage adawar a aikace, ba ka ƙara ta ba. Amma maƙiyin da baya ba shi da magani sai Allah, shine shaidan. Sai Allah ya ƙara wa in man zagana min shaitan nazghun fasta'idh billah innahu samiul alim. Shi shaidan ya same ka kurin sai daga koma zuwa ga Allah. Shi ke shaidan, shi da baka dinga bashi kuɗi ba, ba ka dinga ba abin da yake so, sai daga daina tauhidi, sai daga ka daina bautawa Allah, sai ka dinga yin tsiya da lalata da zalunci da alfasha. To kaga wannan ai ba wanda zai da wannan abu. To amma shi ko makiyin dan adam abin da zai maganin sa, idfa billati hi ahsan, shine abin da Allah Ubangiji yake so mu aikata.
Saka gabar manyan da muka faɗa ita ma gaba ce kuma haramun ce. Kurin ne su da sauƙi ba su attadabur ba, ba su ba wa juna baya ba, saboda shi ma galibi ba dan Allah suke yi ba, saboda mutane ba su fahimce su ba, za a ga ba wayewa, ba wayewa, wai ka zo babba kai babba, wannan ya zo, wannan ya sha kunu, wannan ya ɗaura fuska ko shi ne kurin ba wayewa, ba mai wannan sai mata, sai yara, sai ƙananan mutane. Amma da masu hankali sai dai a yi ta ciki na ciki ko ta ciki na ciki, ba za a fito fili kuma a ta zage-zage ana ashara ashara ba. Shi ma dai yana ce abubuwan da suke kawo su ziga gaba. To amma dai kowanne daga cikin su gaba ce, Allah Ubangiji ya hana. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto ya ku bayan Allah, ku zamanto ƴan uwa. Ma'ana in kun yi wannan abubuwan za ku zama ƴan uwa. Kun kaucewa hasada, kun kaucewa gaba, kun kaucewa ƙyashi, kun kaucewa bawa juna baya, kun kaucewa zato. Shine mahallu shahidin ma'ana, zato zunubi ne. A kaucewa bin zato, gini akan zato. Wannan mutumin kurin shi in abu ya dame shi, akwai mutumin da ke halittarsa fuskar shanu ne shi, ko fuskar shanu mai kenan baka dariya ko cin magani. To wani bai san shi ba, wani ma ya san shi, amma saboda ciwo a cikin zuciyarsa, wani ya gani sai ce wani kurin ya wani ciccijiwa, ina wani dake mun, me zai bani ko me ya bani, ai abinci ya ba a hannunsa yake ba, ai kaza ai kaza. Sai a fara ƙananan maganganu. Wallahi jama'a, ƙananan maganganu ba ƙaramin sharri ba ne ba. Duk abin da ba ka faɗansa a gaban mutane masu hankali ba, to da Allah kar ka dinga maimaita shi a gaban mutane, kar ka dinga maimaita shi ko da a ranka ne, saboda ba daidai ba ne ba. Al-ithmu ma haka fi nafsi, ko wancan hadisin haka ya ce, duk abin zai maka kaikayi a cikin zuciyarka, kana kokonto yayi ko bai ba, wakari ta an yatsale alaihin nas, kuma ya ka iya fitowa cikin mutane masu mutunci ka bayyana shi ba, to wannan abin ithm ne, ka nisance shi. To wani da ya ga, ko kuma wani mutum kana cikin farin ciki da komai da shi, kana masa murmushin, to amma sai aka ci sa'a wani lokaci an ɓata maka rai, ko duniyar ta yi zafi, ko ba ka da lafiya, ko wani abu makamancin wannan, ya ga fuskarka ta canza, ya maka barkwancin baka amsa ba. To wani mutum mai ƙaramin tunani sai ce wani kurin gaba yake da ni, ko ya rena ni, ko ya wulaƙanta ni, ko ya samu abin duniya. Wata ƙofar ta zato shine idan Allah ya jarrabe ka da mukami, abokanka na baya sai su dinga kallon cewa kurin ka canza. Akwai canzawa ana samu, amma wallahi da yawa ba wai da ganganci bace ba. In dai mutum mutumin kirki ne, kaga ya canza, da ne maka waya duk kwana biyu kwana uku, sai ya sati biyu sati uku bai maka waya ba, ka je ka kalle da rayuwarsa take. Wani malamin mu, Allah masa rahama, ba dan ya mutu ba, yana yawan faɗa wannan maganar muna ƙanana, yana cewa da yawa daga cikin masu yi wa shugabanni gyara, Allah bai jarabe su shugabancin ba ne ba, kuma sai zamanto haka din ne. Daga baya wannan masu bambamin da surutun akan shugabanni ko akan masu kuɗi, daga Allah ya dan jefa musu wani dan abu makamancin wannan, sai ga duk sun dabarbarci, sun rikici. Saboda shugabanci mugun abu ne, abu ne mai wahala, musamman idan mutum ne mai irin damuwan nan kan abu. Akwai mutumin da idan abu yana gabansa ko bacci bai iya yi, ko abincin kirki ba zai iya ci ba. To ina da lokaci kuma zai dinga tunano wasu abubuwa na da. Da kalau yake, shi kada yake wa rayuwa, kan kansa yake wa rayuwa, ko shi da matarsa ko shi da 'yan 'ya'yansa. Amma yanzu an sa masa mutum 10,000, 100,000 kaza a ƙarƙashinsa, kuma yana so ya daidai, sai kaga ya kasa tuna wannan abin da ake a baya, ba zai iya ba. Kuma idan da ku biyar ne kuke zuwa wajensa, yanzu sun zama su 50. Attention ɗin da zai baka yanzu an karkasa shi. Kai uzuri. To da wai ka ga mutum ko kuma ka je ofishin mutum ya an ce dala ka ɗan jira, ka ɗan jira, bai iya ganin ka ba minti 10, minti 20, minti 30, ko ce mitin nake yi, sai gani ya kasa fahimtar ka. To me ya zafi? Wannan abun al'umma ne ake yi, kai kuma wani abu ne namu ne da kai za mu yi abokantakan mu, mu dan tuna baya, mu dan yi ƙuruciyar mu, shi ke na fa mu rabu. Wannan ku al'umma ce ake tattauna me zai tura ta gaba ko tura ta baya. Tamani ba zai gane ba, sai ce ka wulaƙanta shi. To irin wannan abubuwan duk muna buƙatar Wato ainihin sanyan da za mu mu nisance su don kasa zamanto mana matsala, zamanto mun shiga cikin laifin zato. Lokacin da aka yi gwamnatocin na siyasa, mun ɗan shigo cikin mutane kaɗan, muna jin labarai kala-kala, a ce an je wani kwamishina ko wajen wani darakta ko wajen wani gwamna, wajen wani wane ne, ko wajen wani minista. Kai ka je da cikakken confidence ɗinka za ka shiga cikin minti 5 ko minti 10, sai kai awa 2, awa 3 bai ganka ba. Kuma wani lokacin ma yana kallon ka, wani lokacin ma shi ya baka cewa ka zo, shi ya baka dama ce ka zo. To idan maslaha ka ce ka yafe kai tafiyar ka, ba kai laifi ba. So kake kurin ka gan shi dama dan ka yake nan, tunda dai abin ya zama haka ba laifi, a haɗu nan gaba, a haɗu jibi, a haɗu da sallah, a haɗu a hutu, a haɗu a kaza. To amma idan maslaha al'umma ce a hannunka ba, sai a dinga samun wannan matsalar cikin abokananmu da malamanmu da yan uwanmu. Sai ga in an je irin wannan jiran, ya jira minti 20, minti 30, awa 1, awa 2, sai ya fita kuma ya je na zage-zage misali. Lokacin abin ba haka yake ba, yansa da sauri da gaggawa. Uzurrukan suna da yawa, musamman siyasa nan ta duniya, shegiyar siyasa, azzalumar siyasa, bal kafirar siyasa ma a cikin ta muke yanzu. Haka akwai buƙatar ka dinga kallon kai me kake, kai me manufarka a cikin lamarin. Kana da manufa, to kurin ka haƙura, kai rufe idanka sai ka je inda manufarka take. Kurin kai ta lalube sai ka je inda take. Wallahu a'lam. To duk wani cikin dai iyyakum wadhann, a nisanci zato, kar a yi aiki da zato. Haka manzon sallama ya nuna mana. Babu ma juzu min adh-dhann, abin da yake halatta na daga zato. Mun yi magana a wancan babin cewa Allah subhanahu wataala ya haramta galibin zato. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, haka Allah ya ce. Saboda me? Saboda kenan ashe akwai zato wanda yake ba a ce a nisance shi ba. Tunda Allah ce inna ba'd adh-dhanni ithm, wani yanki na zato kuskure ne, laifi ne, sabo ne. To kenan akwai zaton da yake ya halatta. To shine Bukhari ya buɗe babi dan ya nuna mana eh lallai akwai zaton da ya halatta. Yace ma yajuzu min adh-dhanni. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة قالت قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما أظن فلانا وفلانا يعرفان من ديننا شيئا. من الله صلى الله عليه yana gaya wa Aisha wata magana, yake cewa ba na zaton kuwa wani da wani sun san wani abu daga cikin addininmu. Laisu ya ce kana rajulaini minal munafiqina, wasu mutane ne guda biyu daga cikin munafikai. Annabi yake cewa ba su fahimci komai a cikin addini ba. Nan annabi yana amfani da zato akan wasu mutane, ya kore zato ta wata fuskar amma ya tabbatar da shi ta wata fuskar. Ma a zunnu, ba na zaton wani da wani sun fahimci wani abu ko kaka yake daga addininmu. Ana kenan zatansa cewa zatansa mai ƙarfi ko ya ma kai matsayin ilimi, cewa ba su fahimci komai ba a cikin addinin. Kenan nan manzo sallama ya yi aiki da zato har ya yi hukunci da shi akan wasu mutane, kamar yadda Laifu ya ce mutanen nan munafukai ne. To kenan irin wannan zaton wanda alamomi suka bayyana kuma yake da hatsari a yi shiru ga barinsa, ya halatta aiki da shi. Domin na masu yana faɗin haka ne a matsayin tsoratarwa, a matsayin ainihin a ɗauki mataki akan ire-iren waɗannan mutanen. To kenan idan aka samu mutum yana kan wani mummunan yanayi wanda zai iya cutar da mutane, to ko da ba a da wani cikakken tabbaci Tunda manzon sallama ba duka munafukai ya sani ba, ba duka munafukai Allah ya san da manzon Allah ba da farkon al'amari kenan, bi ayani ma annabi san su ba duka. Amma Allah ya ce wal ta'rifannahum fi lahnil qawl, zaka dinga gane su ɗaya bayan ɗaya a irin gwaba magana da suke yi, zaka gane su ne. Abin da cikin zuciya zai wahala ba a subatar baki ya fito ba akan ba a subatar baki ba ya fito akan harshe. To saboda haka Allah Ubangiji yana sanar da shi su a hankali a hankali. To irin wa'annan sa da ci irin waɗannan mutanen. Mahallu shahidi, idan zato mai ƙarfi ne kuma yana buƙatar a ɗauki mataki akan irin wannan zaton, kamar yadda muka faɗa muka ce mutumin da yake zai cutar da wani, to ko da zato kake yi baka da tabbacin tabbaci, to ya kamata kai alatin ɗin mutanen da abin ya shafa. Idan irin wannan yanayi na insecurity da ake fama a ƙasashen duniya ma ba ma mu kaɗai ba, to sai a je a raɗa wa jami'an tsaro, mun ga wani abu da yake sa kokwanto, ba mu da tabbas, ana yawan mitin a waje kaza, baƙin fuskoki suna shigowa ba ji ba gani, muna ganin ana shiga da wasu kayayyaki a lulluɓe a cikin ledoji, ko motoci suna shiga cikin wani waje da ba saba shiga ba, ko wasu lokuta da ba a saba ganin mutane ba a wannan lokutan. Duka ya kamata a sani, domin haƙƙinsu ne su kuma su bincika su tabbatar. In sun ga akwai matsalar su ɗauki mataki, in kuma ba komai shi kenan sai a wuce gurin, amma kai dai kayi naka. To irin wannan zaton yana da muhimmanci a yi aiki da shi, a ƙaras, a isar, a faɗakar a kansa. Ko aka zo ana neman harkar aure ko kasuwanci za a ƙulla, ka taɓa jin labari amma ba ka da tabbas, wanin nan haɗamamman mutum ne, ga shi dai ustazu a zahiri, kuma ga shi dai yana zuwa masallaci a zahiri, watakila ma wa'azi yake yi, Allah ka yafe ma, Allah ka dutse tsakanin ji Hausawa, Allah ka tsare mu. To amma dai ka taɓa samun labari ko na sirri ko na zato ko na sharri ma a kansa, an ce yana abu kaza, to in kaga za a wani abu to ya kamata ka faɗa. To gaskiya na taɓa jin an ce kaza amma ba ni tabbas, ya kamata a je a bincika. Ai kai ko kai nasiha, kada sai an yi an wuce wajen an je an yi a ce a'udhu billahi, nan muka zo muka tambayi shawarar wani da wani da wani, da suka ce mutumin kirki ne, ashe ashe, ko ba haka ba? Ko irin yaran nan da ake samu sa zumbulelen hijabi haina jan ƙasa, gashi ta sha niƙabi, ashe ashe yar banza ce. Allah tsare mu, Allah shirya da mu. Suna nan suna neman mazan aure desperately, kuma ba mutum mai tsada irin ustazu, irin Ahlus sunna. Ana ta kullum ana ce musu kyautatawa mata, su kyautatawa mata. Saboda haka ta gama sheki ayata, yanzu kuma tana son ta samu makoma ta gari, ba ta bata shuka alheri ba, sai ta lulluɓe jikinta ta nuna mutane ita ta kirki ce. To kaga Ustaz zai fara nan wajen, ko da baka taba gani ba ya kamata ka faɗakar, ka ce to gaskiya dai yarinya na ji an ce kaza ko na taba ganin kaza, zato ne amma an tambaye ka, gaba ce ta ka faɗi gaskiya. Shi kuma ya rage nasa, in ya je bincika ya ce ɓannar wacce zai iya haɗewa ce zai iya gyarawa, alhamdulillah haka ake so a gyara. Allah ka shirya da mu. حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث بهذا وقالت دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم يوما وقال يا عائشة ما أظن فلانا وفلانا يعرفان ديننا الذي نحن عليه. نفس حديث ne cewa manzon sallallahu yana cewa ba na zaton wani da wani sun san wani abu a cikin addinin, saboda me? Saboda ba su damu da shi ba kenan, ba su damu da addinin ba, sa ba su nemi iliminsa ba, ko kuma ba su yadda da shi ba aslan. In dai munafiki ne irin na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'anarsa kafiri, kafiri ne amma mai ɓoye kafircinsa, ya bayyana sabaninsa cewa shi musulmi ne. To wannan su ne da masala yake magana akan su cewa lallai ainihin Zato a kansu yana da muhimmanci a bayyana shi. To zaton da ake buƙata aiki da shi yana da yawa, kuma yana da muhimmanci kwarai-kwarai a fahimci fikihun abin. Ko kaka abu yake, idan ana tara data akan mutum, ana tara bayanai akan mutum na nasiha, ko mitin ake a wata ƙungiya, a wani majalisi, za a ba da appointment a ƙungiyar nan, wani za a ba shi tirejara, na za a ba shi sakatare, na za a ba shi PRO, wani za a ba shi kaza. To duka wannan makaman a nan wajen amfani da zato ko bayyana zato yana da muhimmanci. Mu ji tsoron Allah akan wannan abubuwan, a dinga faɗan abin da aka sani. Amma in baka da ilimi, baka da tabbas, ka yi wato ainihin wuƙar gindi, ka yi kan da garki, ka nuna cewa eh lallai akwai maganar, amma dai a je a bincika. Irin wannan lokacin dole a bincika, dole a bincika. Guraren aiki, ma'aikatu manya, in sun ga ma'aikaci kamar daga sama tsidik ya zo na neman aiki, ba sa ɗaukansa aiki nan da nan, sai sun ɗauko rekod ɗinsa, a ina ya karatu, to ina ya aiki bayan ya gama karatunsa, me ya rabo shi da aikinsa, sai an yi bincike. Yanzu ne da duniya ta lalace, ba a san binciken saboda kowa ma bai taki gaskiya ba dama. Sai a ja ɗauko amana a danƙa wa mutumin da ke mutumin banza maha'inci. Ya je can an kore shi, ya je can ya yi almundahana, ya je can ya gudu da kafarsa, ya tsere, ya aje aiki saboda tsoron kada tona masa wani asiri. A zo nan kuma a ƙara maimaitawa. Nan ba ƙaramin kuskure ba ne ba a rayuwa. A harkar aure mutane suna yawan fada a cikin wani al'aƙidar Bahaushe, wai in ka faɗi magana ka hana aure, to ko laifi zai dawo kanka, ko dai wani abu suke faɗi babba. Saka an zo neman shawara ka aure ba za ka faɗa ba, sai dai kai shiru ka lallaba abun a wuce. Kwanan nan wani mutum ko ya karanta a jarida ya kashe matarsa a Dutsen Mako. To mutumin an san shi da yawa, ya yi irin wannan dan gutsuru ma din, ya je can ya aiki ya gudu, ya je can ya aiki ya gudu, ya je can ya aiki ya gudu. Kuma sannan mutane masu mutunci, gidan da ya auren gida ne babban gida a zahiri, ban san tafsilin gidan ba kamar na san shi labarinsa, shi na san labarinsa, ya aiki har a jami'an mu inda nake aiki yanzu. To amma dai su can din suka rufe ido, iyayen suka ba shi aure. Wataƙila ayar ta yi girma ne, irin abin nan na zamani yanzu. Shi ba haushen mutum, musamman dattijai, Allah gafarta musu shirye su, in ya ta girma a gabansu kamar menene, kamar akan wuta take, haka suke ji. Allah Allah suke sarbu da ita ko ta halin kaka. Wanda fada ruwa ne aka miƙo masa takobi ko aka ce sai ya kama ko, to su haka suke ji a rayuwarsu. Zamani ya wuce haka yanzu. Yanzu wasu ma mata haka suke haƙuri su mutu ba su yi aure ba, ya fi musu alheri kuma su je su shiga inda za su ɗauko mummuna aƙida ko a makure su ko a lalata su baki ɗaya. Ba amfani. Yanzu shi wannan da ya kashe musu, mai amfanin baɗi ba rai ya kashe musu ya kuma a shari'a zamanin yanzu ba maki ba za a kashe shi ba. Gobe ko jibi ya fito yana tattakawa suna kallon makashin yansu yana yawa a bayan ƙasa. Wataƙila wani ya je ɓata rai, shi ma zo ya burma masa wuka, shi ma a ɗauke shi ma kuma a je a shiga cikin wani dogon shari'a. Haka dai rayuwa take. Sai aka dole ne mutane su taka tsantsan. Amfani da zato a irin wannan guraren masu muhimmanci yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a wannan hadisin. Kuma akwai gurare da dama da aka dinga malamai suke cewa ya halatta, kamar a masala aure din ko shugabanci da makamantansu, cewa lalle lalle a amfani da damar da ake da ita na a bincika a tabbatar da abubuwa, amma dai ba a halatta a yi gini akan zato ba. Sai dai idan ilimi ya wahala, idan ilimi ya wahala to ana amfani da azzannur rajih. Idan aka kasa samun yaƙini tabbatacciyar magana ko a shari'a ne, sai ka ɗauki abin da ƙwaƙwalwa ka tafi rinjayarwa. Malamai suka saba gida biyu, ga Maliku ga Shafi'i misali. Kai a matsayin almajiri ka duba matsalolin nan, ka karanta dalilan malaman nan, kanka ya ɗan ɗaure wanne ne raji wanne ne marjuhi. Saboda haka lokacin sai ka yi amfani da mafi ƙarfin zatonka, baka da tabbas ka ce Maliku ya kuskure ko Shafi'i ya kuskure, amma sai ka ɗauki abin da ya fi ƙarfi a zuciyarka tsakaninka da Ubangijinka. Ko malamai guda biyu a zamaninka a unguwarku ko a garinku suka ba da fatawa suka sha bamban, wataƙila ma suka dinga ainihin kuskurantar da junansu, wannan ya wannan raddi wataƙila Ko kuma wani na can bai san abin da wannan ma bai sani ba, baka da access ka je wajen su ka tambaye su dan ka ji abu. Shi kenan sai ka duba kake jin cewa ya fi tsoron Allah a cikin su. Haka malamai suka ce a cikin usul fiqh. A ganin ka ya fi tsoron Allah, ko a ganin ka ya fi ilimi, sai ka ce ni ai ni ba malami ba ne ba, ban san wa fi ilimi a cikin su ba, to ya fi tsoron Allah. To sai ka je ka duba ka gani alamomin tsoron Allah hawa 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 har dai ka gano wanda ya bi maka, sai ka ɗauka. Duk dai mai ake mana shi a lokacin zato ne, amma zato wanda yake rajihi. Saka hawa hawa da ake amfani da shi a shari'a, bal malaman fiqh ma suna cewa galibin hukunce hukuncen shari'a zanniyat suke ce musu, zanniyat, ma'ana abubuwa ne da zato mai ƙarfi ya tabbata a cikinsu, amma ka bai ƙirji kamar a gaban ka annabi ya faɗa ko Allah ya faɗa ko haka Allah yake nufi, wannan baka da ainihin tabbas a kansa. Saboda haka akwai guraren da ake amfani da zato, amma dai shari'a ta yi musu ainihin tsari. Na'am, muje.
باب ستر المؤمن على نفسه. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعيد عن
Ibrahim bin Sa'ad ko
بن سعد عن ابن شهاب عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل أمتي معافى إلا المجاهرين، وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره الله عليه فيقول: يا فلان عملت البارحة كذا وكذا، وقد بات يستره ربه، ويصبح يكشف ستر الله عليه عنه. قال حدثنا مسدد.
Daga cikin guraren da aka yi amfani da zato na Ibn Hajar ya kawo wani da ban faɗe shi ba. Ibn Umar radiyallahu anhuma yake cewa inna kunna idza faqadna ar-rajula fi isha'il akhirati asa'na bihi dhanna. Mu idan muka rasa mutum a sallar isha, to sai munana masa zato, sai mu munana masa zato, sai mu ji cewa wannan mutumin ɗayan biyu ne, malamai suka fassara, ko dai ba shi da lafiya ko kuma munafiki ne. Sai muna masa zato ko dai a lafiyarsa da jikinsa ko kuma a addininsa. Saboda isha a wancan zamanin kusan kowa yana gida, kowa yana gida, ba wasu harkoki da ake a lokacin na a zo a gani masu yawa. Kuma masallacin Madina misali masallaci ɗaya ne ko biyu, saraka wanda kowa yake zuwa masallacinsa dai an san nan ne kake zuwa. To in ba a ganka ba, to ko dai baka da lafiya ne ko kuma akwai matsala, Allah ya kiyaye, a addinin mutum. Wataƙila saboda rashin damuwarsa da addini ya yi bacci, ko kuma suna ta suna wata kutungwila, suna haɗa wani mummunan manufa tuna dare ne ko makamancin wannan abubuwan. Mahallu shahidi cewa suna amfani da zato a irin waɗannan guraren, musamman gurin da ke zai iya haifar da rashin zaman lafiya da rashin aminci. To nan da nisa ɗauki mataki a je a wannan. Haka nan daga cikin wanda ya shafi wannan ɗin, ɗaliban ilimi suna tare da malamansu, ana fahimtar juna a addini, ana zaman lafiya, ana tattauna mas'aloli. To in wasu suka kaɗaitu da wani ra'ayi kuma suka koma gefe suka fara gina mazhaba sabuwa, sai ga sun fara nokewa mutane zuwa salloli, sai su canza masallaci. Ko ba haka ba ne? Za ku tuno irin abubuwa. Sai a canza masallaci ko a buɗe wani ɗan kware-kwaren masallaci, wani musalla, a daina bin limamin masallacin sallah, ko karatun da ake zuwa ɗin a daina zuwa, an rena malamin. In an canza wani malamin nan da yake ya fi shi a ala, to da sauƙi-sauƙi. Amma in aka nemi mutum aka rasa, ba wajen malam wani, ba wajen malam wani, ba wajen malam wani, malaman da aka sani fitattu masu jagoranci na addini a guri, sai a koma gefe. To wani a sa alamar tambaya a kansu, a sa alamar tambaya kuma a zuwa musu ido, sai jinawa su bi su, dan kar a je a yi mana irin wancan munanan abubuwan da aka yi a baya. Ana tare Amma kuma sai a koma gefe ana tattaunawa, ana kuskus, ana kuskus, sai sun je sun gama cika kwalwarsu da wasu fahimce-fahimcen, sai a zo sai a fara tambayan malam tambayoyi na kurstawa. Malam watakila was not ready ya ba da amsoshi a wannan abubuwan. Shikenan kuma sai kuma a fara bice da kulli, a fara zagi, ana cin mutunci, ana yada maganganu. Shikenan sai kuma a tawaye ma baki ɗaya, ta koma mu'tazila. Aka itizali, aka nisa, to kuma komai zai iya faruwa. Ko abu da ya na karanta kwanan nan wasu wasu turo wani bayani makamancin haka. Wasu ɗaliban ilimi ne ko a Niger State ne ko a ina ne suke faɗi, wasu daga cikinsu sun ware, sun rabu da duk malaman garin, sun buɗe wata sabuwar mazhaba, kuma wai cikin Ahlus sunna su ma suke. To haka ai wanda maciji ya sare shi aka ce ko wannan ya gani ko tsumma ya gani sai ce gashi nan gashi nan ko. To tunda mun san irin wannan abubuwan a baya, ai bai kamata kuma a ƙara sakaci ba da irin wannan. Duk mai fahimta ya zo ya baje ta, ya tambaya ko ya bincike, amma nisantan malamai bai taso ba. Mu haɗa kanmu, mu haɗa tunaninmu, mu haɗa kwakwalenmu, mu haɗa zukatanmu waje guda, dan rabuwar ta isa. Wannan ya yaki ce, wancan ya yaki ce, wancan ya koma gefe. Bai kamata al'umma su dinga irin wannan ba. Saboda haka a nan wajen muna na zato yana da muhimmanci. Ɗalibin ilimi mai basira, mai ƙwaƙwalwa, mai imani, mai tarbiya, amma in aka ƙyale shi sai ya zamanto da Annabi yake faɗi, a shaitanu ya akulu, inna ma ya'kulu shaitanu min adh-dhi'bi al-qasiya. A'a, ba haka hadisin yake ba. Inna ma ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanami al-qasiya. Kura tana cin akuya da ta nisanci yan uwanta ne ko? In ana cikin garke a haɗe ba ta iya shigowa baki ɗaya, saboda akwai mai kiyo, akwai kaza ko kare ko ɗan adam ko. To amma idan ya zamanto wata akuya ta ɗan saki layi ta koma gefe, sai ta kama ta. To shaidan haka yake so, ya ga ana yin gefe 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 gefe, sai ya ɗaɗɗauki wayan nan, sai ya buɗe musu sabuwar makaranta, ya buɗe musu sabuwar mazhaba, ya ƙarfafe su, kamba masu, su ma sai su zama wani abin kuma daban. Allah ya tsare mu. To an ce lokaci ya cika, wannan babin da aka karanta sai Allah ya dawo da mu sai mu karanta shi. Wannan kuma daidai Allah ya ba mu ladansa, kurakuran mu Allah Ubangiji ya fi mana, ya gafarta mana. اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متينا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا برحمتك أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف